أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد أن مسلمي باين الله أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a daidai wannan lokaci mai albarka, domin gabatar da wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci, maudu'i mai taken manufan da'awan tauhidi a tsakanin al'ummar musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Da farko kafin mu shiga cikin maudu'inmu, ina taya 'yan uwa ahlus sunna murna bisa babban kyauta da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa al'umman Nigeria, ko in ce ahlus sunna na Afirka, khususan waɗanda suke magana da yaren Hausa. Izzar sunna ta bayyana a jihar Kano yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gwada ikonsa. An yi zama da Malam Lawan kuma alhamdulillahi dama mun san gaskiya a kullum ita take gaba da ƙarya. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Kuma haka Allah Maɗaukakin sarki muna kyautata zaton akan gaskiya Malam Lawan yake, muna da tabbaci akan gaskiya yake tafiya, kuma gaskiyan ta yi halinta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kunyata wa'annan mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya daɗa kunyata su, masu neman shirya a cikinsu Allah ya shiryar da su. Shi kuma malam Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da dogewa da tsayuwa akan sunna. Kazalika kuma yanzu muna nan za mu saurara, za mu dasa wato ainihin kunnuwanmu, za mu zura idanuwanmu domin mu gani a wanda ya siffanta annabi da raƙumi, shi ma za a kira shi shuranta masa tsiye, ko za a ƙyale shi duk da cewa suna ta ƙoƙarin ba shi kariya. Na ji rubabben farofeso na Abuja yana magana akan cewa idan aka duba maganarsa a zahiri ba batini ba, a zahiri kuskure ne amma a batini ba haka ba ne. A fahimce shi yanzu ne kuka san ya kamata a fahimce shi. Duk karatun da Malam Lawan yayi domin ku fahimce shi ba ku fahimce shi ba. Duk karatun da malaman ahlus sunna suka yi a Najeriya duk ba ku fahimce su ba. Yanzu ne kuke bukatan a fahimci Alkarmawi. Saboda rashin tsoron Allah, wannan yaron dan sifil oba banzaye uku na Bauchi, dan sifil oba, wai har ya fito yana yin ƙarya wa mutane akan mutane ba su ji ba, akan cewa wai bai ce wai annabi raƙumi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan mutane an ka ɗauki mutane yadda baka fahimta, ka sha da pass da ƙyar a jami'arka, da ƙyar da haka bishiqqil anfus ka sha. Haka kake tsammanin mutane suke gane maganganu? In kai baka ganewa, in kai baka ganewa, mutane suna fahimta. Duk abin da aka yi mutane suna ganewa. So saboda haka mun zura idanu, mun dasa kunnuwa, kuma muna sauraro, muna jira mu ga kwamitin shura wani irin ta tsiye shi kuma wanda ya siffanta annabi da raƙumi za a masa. Ya zo ya mana bayani, shin yana nufin annabin Tijjaniya ne raƙumin, ko kuma yana nufin annabi ne daga cikin annabawa, ko kuma na nufin annabinmu ne? Kaga a nan muna da ƙalubale a kansa, hukuncin kisa ke kan shi. Allah ya kiyaye. So saboda haka wannan shine takaitaccen sako a wannan gaba da nake so zan isar. Al'umman musulmi, Allah madaukakin sarki ya faɗa mana la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Saboda haka wajibi ne mu yi godiya wa Allah madaukakin sarki bisa kyautan da ya yi mana, bisa haske da ya haska wa al'umma.
Al'umma su fahimci sunna ita ce fa musulunci, musulunci shine sunna. Saboda haka musulunci da ikon Allah, duk yadda kuka kai da munafuncin ku 'yan bid'a, ba za ku iya rufe hasken musulunci ba. Yadda hasken musulunci, duk kaidi, duk munafurci, duk haɗaka da ake wa musulunci ba iya toshe ta ba, to haka ma sunna ba wanda ya isa ya iya tara sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rantsuwa yayi, ya ce wallahi la yablughanna hadha al-amru ma balaga al-layl wan nahar. Wallahi wannan al'amari da kake kallo na musulunci da sunna, wallahi zai je mahudan rana mafaɗanta, fitowar rana faduwanta. Wala yatruku Allahu baita madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hadha ad-din. Allah ba zai bar wani gida a lungu ko a saƙo ko a ƙauye ko a jeji ko a birni ba, face sai Allah ya shigar da hasken wannan addinin. To haka kuma Allah ba zai bar gidajen ba face sai ya haska hasken mene? Hasken sunna. Saboda as-sunnatu hiya al-islam wal islam huwa sunna. Sunnan shine musulunci, musulunci shine sunna din. Saboda haka manzo Allah ya ce bi izzi azizin wa bi zilli zalilin, da ɗaukakan mai ɗaukaka da ƙasƙancin makaskanci. Ku sani dai Allah sai ya isar da saƙon. Izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam, ɗaukaka ne wanda Allah yake ɗaukaka musulunci da shi. Wa dhillan yudhillu Allahu bihi al-kufr, kaskanci ne da Allah yake kaskantar da kafirai da 'yan bid'a da shi. Saboda haka 'yan bid'a kun ji kunya, kuma yanzu kuka fara jin kunya insha Allah. Kunya ma ba ku fara jin sa ba tukunna. Kun ji kunya, kun ji kunya, kuma insha Allah yanzu kuka fara jin kunya. Da ƙarfin Allah sai an wayi gari mai kiran Inyasi a Najeriya sai an rasa. Da ƙarfin izzan Allah sai an wayi gari wanda zai zo faɗuwa ya ce Shehu Tijjani sai an rasa shi a Najeriya. Da ƙarfin izzan Allah a jihar Kano sai an rasa gida guda ɗaya wanda zaka samu hoton Tijjani. Da ƙarfin izzan Allah a jihar Kano sai an rasa gida ɗaya da zaka samu hoton Inyasi. Da ƙarfin izzan Allah wallahi sai ka rasa wanda zai zo faɗuwa ya ce Shehu Inyasi a jihar Kano, in Allah ya yarda. Lokaci ne insha Allahu. Saboda haka sunna dai sunna dai sunna dai sunna dai, yawa sunna dai sunna. Lungu da sako da ku shiga cikin jihar Kano da ku ji sunna tana tashi. Sunna kawai zallan abin ne zaka dinga jin sunna tana tashi. Saboda haka kun ji kunya 'yan bid'a, kun kunyata, kun kunyata, kuma yanzu kuka fara jin kunya da ikon Allah. Saboda haka insha Allahu ta'ala sunna za ta ci gaba da inbisaki, haskenta na haska kowa, zallan hadisan annabi ingantattu za a karantar al'umma da ikon Allah. Sai Allah ya haska musu asalin gaskiyan wannan addinin. Bal naqzifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Da ikon Allah duk lungun da kuka shiga sai dai ku ji sunna tana tashi a jihar Kano. Ba sharaɗa, ba Jakara, ba Rijiyar Zaki, babu Arzai. Duk inda ka shiga da ikon Allah babu mene, babu Rijiyar Lemo, babu kaza, babu Kano Municipal, babu Gwale, yawa, babu Bebeji, babu Ƙaraye. Ko ina ka shiga kawai sunna zaka dinga jin tana tashi. Yadda Allah madaukakin sarki ya dirka ke tsoho a jihar Bauchi, yana raye kaman ya mutu, ya tafi Kaduna, Allah madaukakin sarki kuma ya sake nakasa shi a can. Aka wayi gari gashi nan yana nan amma kaman ya mutu. To haka za a wayi gari dukkanin tsofin so shehunan jihar Kano yan 419 sai an wayi gari sunayen ku sai sun mutu tun kuna rayi. Wallahi zallan sunna da ku jinga jin tana tashi a cikin kunnuwan al'umma, kuma sautu sunna sai ta yada ko ina, lungu da sako, birni da ƙauye. Bi'izzi azizin wa bi dhilli dhalilin, izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa dhillan yudhillu Allahu bihi al-kufr. Ya jama'a, ɗaukaka ne wanda Allah zai ɗaukaka musulunci da shi, ƙasƙanci ne wanda Allah zai ƙasƙantar da kafirai da shi, ya ƙasƙantar da 'yan bid'a da shi. 'Yan bid'a an ji kunya, muna taya ku jaje 'yan bid'a, muna jajanta muku. Ashe dai Inyasi bai ji da daɗi ba, ashe Tijjani dai bai sha ta daɗi ba, ashe kwastomomin ku za a rage su. Alhamdulillahi, alhamdulillah, Alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Wannan ba yin Ahlus sunna ba ne, wallahi yin Allah ne. Ba yin Ahlus sunna ba ne, yin Allah ne. Saboda duk wanda yake ganin ya daura damara da fada da sunna, to ƙarshen sa ya zo. Duk wanda yake ganin ya daura damara da fada da malaman Ahlus sunna, to ƙarshen sa ya zo. Ƙarshen sa ya zo. Kiyamar ka da ta tsaya tun kafin ka mutu. Tsofi na arzai, tsoho na arzai. Ana ji ana gani, amma kuma haka sunna za ta ci gaba da inbisaki. Sheikh Jafar ya mutu ya barka da bakin ciki. Ka zo ka kama mene? Ka kama bakar hasada da ɗalibin malam. Ka kama hasada da malam magajin malam. To gashi kuma Allah madaukakin sarki ya kunyata ka. Yau dai sai an yafa maka gele ka shiga arzai. Tsoho sai an yafa gele a shiga arzai. Sai an rufe fuska ana haka. Sunna kenan, ikon Allah. Allah madaukakin sarki ya saka wa malaman sunna da alkhairi. Malam Lawan Triumph, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa dogewa akan gaskiya, Allah ya kara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya kara masa tsayuwa akan sunna. To jama'a, manufar da'awar sunna. Manufar da'awar sunna manufa ce da take tafiya da manufa irin na addinin musulunci. Saboda sunnan nan dai ita ce musuluncin, musuluncin kuma shine sunna din, ya jama'a. Saboda haka muna kira, mukan ce a zo ga manufar da'awar tauhidi, manufar da'awar sunna. Menene manufan da'awan sunna? Menene manufan da'awan Ahlus sunna da kiransu zuwa ga tauhidi? Me manufansu akan wannan? Saboda haka muna tafiya akan da'awa ne da manufa. Manufar mu menene manufar? Me yasa dalilin da yasa sirrin da ke cikin manufar da'awan mu yasa duk wanda ya cin mana ba zai iya kai mu ƙasa ba da ikon Allah? Wallahi Allah ne. Allah ne. ‘Yan bid'a, abin da ba ku gane ba, mu ba Shehu ba ne, ba ruwarmu da Shehu, ba abin da ya haɗa mu da Shehu. Shi yasa mu a cikin manufan da'awanmu iya kaɗaita Allah kai tsaye da ware hakkinsa a matsayinsa na mahaliccinmu, wanda ya fi mu, wanda wato ainihin ya halicce mu, da bambance hakkinsa da hakkin annabin da ya turo a matsayin annabinmu. Wannan shine manufar da'awarmu. Ka saurara ka ji me dalilin da ya saka duk wanda ya zo ya daki Ahlus sunna, idan aka gware shi, in ya koma ya koma kenan ba dawowa. Me dalilin da ya sa Ahlus sunna da da'awarsu suka zamo katafila, duk wanda suka taka ya taku? Me dalilin haka? Wani sirri ne bayyananne a cikin alkitabu was sunna wanda bayin Shehu ba su gane ba, masu neman taimakon Shehu ba su gane ba, masu neman agajin Shehu ba su gane ba, suna buƙatan a ganar da su, a karantar da su. To ga sirrin, bari mu baku yau. Sirrin wani abu ne guda, abu ne guda, a fili yake, a fili yake, ba a ɓoye yake ba, ba sirri ba ne wanda yake makhtumi ko makatumi ba, a'a, sirri ne wanda yake sananne. Manufar ita ce ta sa Allah Maɗaukakin sarki ke zama ginshiƙinmu, don mu mun fawwada komi namu a wajensa muke nema. In mun samu shi ne, idan mun rasa shi ne, in mun yi nasara ba iyawanmu ba ne, daga wajen Allah ne. Idan mun samu faɗuwa kuma jarrabawa ne wanda shi ya yi mana domin ya kusanto da mu zuwa gare shi. In mun rasa rayuwarmu ma ba faɗuwa ba ne, don kuwa an rasa annabawa da yawa. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathira. To haka ne. To kaɗan daga ciki manufar da'awar tauhidi, dukkanin wata da'awa da ake yin ta wadda ba manufa a cikinta, to babu shakka wannan da'awar ba ta kaiwa zuwa ga tudun nasira. Manufar da'awar tauhidi manufar ce ta da'awan Ahlus sunna.
Kafin in shiga kan ahadafu da'awa ila tauhid inda ahli sunnati wal jama'a, zan so in dan karkade mana kura kaɗan akan ma'anan at-tauhid wal aqida. Menene bambancin da ke tsakanin at-tauhid da al-aqida? Me bambancin da ke tsakanin su? Me bambancin da ke tsakanin at-tauhid da me bambancin kuma da ke tsakanin wato ainihin al-aqida? Idan aka ce at-tauhid, idan aka ce at-tauhid sannan aka ce al-aqida, me ma'anan su? Idan aka ce at-tauhid yahtassu bir-rabbi jalla wa ala. In an ce kalmar at-tauhid, wace kalma ce wacce take ɗaukan ma'ana keɓancacce da zai gwada maka tsantsagwariyan sanin Allahu subhanahu wata'ala shi kaɗai a matsayinsa na mai halittan mutane, a matsayinsa na mai halittan halittu, a matsayinsa na mai rainon mutane kuma mai jin kansu. Bainama idan aka ce maka al'aqida, idan aka ce al'aqida tahtassu bi arkanil iman, aqida ta keɓanci ma'ana na al'iman, imani da Allah, wal gaibiyat, da kuma abubuwan da suka ɓuya wanda manzo Allah ya ba da labari akan su, kaman aljanna, kaman wuta, kaman filin tashin alkiyama, kaman hura ƙaho, dukkaninsu ba mu gansu ba, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa suna nan za su zo. To ne shine abin da ake nufi da kayi ƙudiri da shi a babin aƙidanka. Amma tauhidi ba ana nufin ka keɓance Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai wajen bauta, shi kaɗai wajen halitta, shi kaɗai wajen neman taimako, shi kaɗai wajen neman agaji. Ba a haɗa shi da Shehu, ba a haɗa shi da kowa, kuma baya son ka haɗa shi wajen bautansa, wajen neman agajinsa, ka haɗa shi tare da wani annabi daga cikin annabawa. Kaji wannan kenan. Saboda haka at-tauhid yuqsadu bihi isbatu ma yuhibbuhu Allah ta'ala. Abinda ake nufi da tauhidi shine tabbatar da abin da Allah madaukakin sarki yake so, wa nafi ma la yaliqu bihi, da kore masa duk wani abin da bai cancance shi ba. Wannan shine aikin mu. Shi yasa duk dan bid'an da ya tunkare mu ba zai kai labari ba. Duk dan bid'an da ya tunkare mu watsewa zai a titi, bai kaiwa labari. Saboda me? Da wa muka dogara? Da Allah muka dogara. Wane ne gatan mu? Allah ne gatan mu. Wane ne muke nufata da bukatan mu? Allah ne. Wane ne wanda muke kai kukan mu gabansa? Allah ne. Mu fa a aƙidar mu ba mu yadda annabi ma mu kai kukan mu gabansa ba bayan ya rasu. Allah kaɗai muke kai kukanmu gabansa. Shi yasa da zaran mun roƙe shi, shi kuma ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka abin yake. To wannan sirrin, kaga wannan sirrin da yawa 'yan bid'a ba su gane ba, sai suke mana hawan ƙawara, suna zaton cewa wai ƙafafa muke yi da kanmu. A'a, mu muna dogaro ne da Allah. Allah ne ya tsaya mana, shi yasa muke taka kowa. Allah ne ya zamo gabanmu, ya zamo bayanmu, yake tsare mu ta ko ta ina. Allah ne yake tsare mu. Shi yasa da zaran ka haura kan Ahlus sunna, one below seven da yake maka ka sauka, dolan ka ka sauka. To wanda yake da wannan aƙidar a cikin zuciyarsa, cin masa baya yiwa, cin masa baya yiwa. Saboda haka shi yasa a cikin manufar da'awar tauhidi da yaɗa ta wajen kiyaye hakkokin Allah da raba Allah Maɗaukakin sarki tsakaninsa da bautansa da annabawa, akan su bayinsa ne, ba bautansa ake yi ba, ba bautansu ake yi ba, da kuma raba bautansa da bautan salihan bayi akan su ma bayi ne, ba bautansu ake yi ba, Da kuma raba bautansa da bautan waliyai akan su ma bayi ne, ba bautansu ake yi ba. Wannan shine manufa mafi girma akan da'awanmu. Saboda haka da'awar da muke yi na tauhidi akan haka, ka lura da wani abu, duk abin da zai zo akan wannan, duk abin da zai zo a shirye muke ya zo mana akan wannan abin. Gyara ne wa ƙashin kanmu, mu kanmu mukan yi gyaran wa kanmu, mukan faɗi abin da ƙusa ne wa kanmu domin mu gyara. Don kuwa mu kanmu ba duk wani abu ne da muke faɗansa ya fito daga bakinmu yake matsayin dole abin mun yi shi 100% ba, amma dole sai mun faɗa. Saboda manufar da'awar tauhidi shine gyara abin da ke ciki na ɓarna na tafiyar da muke yi, gyara kurakuranmu wanda muke yin su. To wannan gyaran kuwa mu kanmu bai bar mu ba, ballantana ya bar ɗan bid'a. Shi yasa zaka ga malamanmu ma ba ma barin su sai mu musu raddi. To akan wannan abun da muke karantawa na tauhidi, na aqidan Ahlus sunna, na manhajin Ahlus sunna, to fa akan sa mun yadda kowa za mu iya sabawa da shi. Ko mahaifinmu ne kai, ƙaddarar ka ne ka haife mu, amma ba ƙaddarar ka ba ne cikin abin da muka ɗauko na za mu isar da saƙon Ubangijinmu, mu faɗi asalin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya isar da saƙonsa. Wannan kuma ka ce za ka tsayar da mu akan hanya wajen isar da shi, wannan ba ƙaddarar ka bace. To a nan za mu iya saɓawa da kowa, ko mahaifinmu ne za mu iya saɓawa da shi, ko mahaifiyarmu ne za mu iya saɓawa da ita, ko ɗan uwanmu ne za mu iya saɓawa da shi. Saboda haka ƙarƙashin wannan, idan ka gan mu kar ka zata da'awa ce wacce muke gudanar da ita dan muna jin tsoron wani ko shakkan wani. A'a, ba ma jin tsoron kowa, ba ma jin shakkan kowa, kuma a shirye muke duk wani abin da zai iya zuwa in ya tunkare mu, a shirye muke, ko a rayu ko a mutu, duka ɗaya ne akan irin wannan da'awar. Daidai ne akan duk wanda yake ganin zai iya yanke mana wata hukunci da yake ganin ta yi daidai da ra'ayinsa, to ya rage nashi ne je ya yanke. Saboda ko ka yanke akan mu ba za mu fasa ba, dan akan wannan da'awar ba mu jin maganan kowa, ba kuma ma ɗaukan shawarin kowa. Abinda muke iya ganewa kawai shine me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Iyaka abinda muke iya ganewa kenan. Saboda haka a ƙarƙashin wannan kenan zai sa mu samu saɓani da kowa. Za mu samu saɓani da 'yan demokradiyya, ba za mu mara musu baya ba akan wannan. Zai sa mu samu saɓani da miyagun 'yan siyasa azzalumai waɗanda ba sa jin tsoron Allah. Zai sa mu samu saɓani da miyagun malaman 'yan bid'a. Zai sa mu samu saɓani da miyagun malaman Ahlus sunna 'yan maja. Amma dukkaninsu kowa muna shirye mu takale shi da hujja har sai mun kai shi ƙasa. Amma ba ma da fahimtan ɗaukan makami akan wani mu ce za mu yi faɗa da shi. Wannan ba da'awar mu bace, ba ta cikin da'awar mu ta tauhidi. Mu ɗauki makami mu ce za mu tunkare ka, a'a, baya cikin da'awar mu. Da'awar mu ɗaukan makami na yiwa ne a lokacin da ka ɗauki makami akan mu. Amma akan da'awar da muke shi yasa ba ma shakkan duk wata hukuma ta duniya, daga kan police zuwa civil defense zuwa DSS zuwa FBI, ta rubuta abin da yake na wato ainihin tsari na tafiyar da muke tafiya akan da'awar mu, su ji daga bakin mu. Manufar da'awar mu da abin da muke yadawa shine, in ka ji mun yi zafi, mun yi zafi ne saboda a tsarkake Allah, a tabbatar wa manzon Allah da abin da ya faɗa, kar a masa ƙarya, kar a juya masa zancensa. Baya cikin da'awanmu a gaba ko a baya ɗaukan makami domin mu tada fitina akan wani. Amma kuma an ba mu dama na idan ka ɗauka akan mu, mu kuma mu tashi mene, mu kare kanmu. Baya cikin da'awanmu mu yi bori ma wani shugaba ko da baya ƙarƙashin tsari na musulunci na tauhidi. A'a, za mu yi haƙuri har izuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai kawo ƙarshensa a kawar da shi. Idan ya zama na ba mu da ƙarfi akan wannan, to za mu yi amfani da ƙuri'ar mu har ƙarfin ta shigo hannunmu, sai mu kawar da abin a zuciyarmu, mu kawar da bakinmu Daga nan mun samu abin da za mu iya tsayuwa gaban Allah, mun yi abin da za mu iya. Ƙarƙashin abin da manzon Allah ya gaya mana na cewa mu yi haƙuri ko da an ɗaura mana bawa wanda yake baƙi, mu yi haƙuri mu yi masa biyayya. Saboda haka ku fahimce mu, in kuka fahimce mu za ku gane da suwa kuke tataburza. Ahlus sunna ba matsorata ba ne, ba kuma sa tsoron kowa. Ahlus sunna ba ƴan ta'adda ba ne, kuma ba sa ta'addanci wa kowa, amma kuma ba su yadda ka musu ta'addanci su rabu da kai ba. Duk wata hukuma a ƙasar nan ta rubuta wannan ta aji, kuma ta san wannan shine matafiyar mu, ita ce manufar da'awar mu. Idan aka fahimce mu akan wannan, to za a zauna lafiya. Ga dukkanin wani fitintunu da ake ɗagawa sai an mana kafin muke tashi mu kare kanmu. A jihar Kano an ƙona mana masallaci kafin muka cire result, muka aika da mene, da buɗaɗɗiyar wasiƙa na a ɗauki mataki ko za mu rama. A nan baya-baya a jihar Bauchi, ɗalibi ne ya tashi daga karatu aka je aka sare shi, sai da aka masa ta'addancin tukunna kafin muka yi magana akan a ɗauki mataki, in ba ka ba mu za mu rama. To haka muke. Amma duk wata gwamnati za ta iya kwantar da hankalinta idan bata zalunce mu ba, bata ci mutuncin mu ba, bata mana ƙazafi ba, bata nemi ta hana mu yin da'awar mu ba, bata kuma hana mu, bata nemi ta toshe mana bakin mu ba, to za mu yi haƙuri mu mata biyayya ƙarƙashin gwargwadon abin da muka ga bai saba wa mene wa abin da magabatan mu suka rayuwa kai ba. Akan wannan muke rayuwa. Kuma wa'annan su ne ahlus sunna. Saboda haka kiran da muke yi akan tauhidi, duk wani abu wanda ba shi da alaka da Allah tsarkake shi muke mu watsar da shi. Amma aqida muna nufi ne cewa adamu shak, rashin samun wani shakka bi kulli ma ya ta'allaka bi umuri diniya, akan duk wani abu da yake da alaka da al'amarin addini. Duk wani abu wanda aka jingina shi zuwa ga addini, idan aka ce ma aqida ne wannan, to babu shakka a kansa. Aqidar mu ne ba mu yadda a yi ƙarya wa annabi ba, shi yasa aka yi sama, aka je, aka dawo, aka buga, aka yi can, aka yi nan, aka dawo, amma aka bar mu a nan. Muna nan ba za mu canja ba da ikon Allah, saboda aqidar mu ne. Duk wata hukuma ta rubuta wannan, ta fahimci cewa in muka ce aqidan mu ne kaza, me muke nufi da wannan? Muna nufi shine adamu shakki bi kulli ma yata'allaqu bi umuri diniya. Ba za mu taɓa sha shakka akan duk wani abu da yake da alaƙa da al'amarin addini ba inda ya zo, kuma wannan abu ya tabbata gaskiya ne. Kazalika idan muka ce abu kaza aqidan mu ne, to ba wanda ya isa ya kawo mana wani ƙarya akan abin da baya cikin addinin kuma ya cusa kuma mu yadda, babu shi. To wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai sa duk wata hukuma a ƙasar nan ta daɗa fahimtar mu da kyau. Ta daɗa fahimtar mu da kyau. Dalili shine aqidan ahlus sunna ne aka yarda a yaɗa ta a lokacin da Najeriya ta samu kanta matsayinta na Najeriya. Sheikh Malam Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, aqidan ahlus sunna ya yaɗa a cikin al'umma a daidai lokacin da gidan rediyo na ƙasa karantarwarsa take sawa. Karantarwarsa take sawa, kaga ya gwada aqidar an yadda da ita a yada ta a Najeriya kenan. To yau babu yadda za a yi wani ya dawo wannan aqidar da ƙasa a matsayinta ta Najeriya ta yadda a yada wannan aqidan a gidan rediyo na ƙasa. Mafarin da'awa ta farko da aka fara yada ta a gidan rediyo ta ƙasa, aqidar menene? Aqidan ahlus sunna ne. Yau sai wani ya dawo ya ce zai yi ƙofar ragowa hukuma, masu wannan aqidan wai su ne za a ebe su a matsayin yan ta'adda, su za a eba a matsayin wa? A matsayin wai masu santa da hankali, su za a eba a matsayin wai su ne wanda ya kamata a dakatar da su. Wannan maganar banza ne. Dan kuwa Najeriya tun kafin ta zamo Najeriyan ta a yau da ci gaban da ta samu, ai dama Najeriyan ta amince a yada irin wannan aƙidar.
A daidai lokacin da wa su kishiyoyinmu 'yan ɗariƙu sun nemi su shigo da Inyasi ya zo ya yaɗa wannan aƙida tashi ta faida, a lokacin wane? A lokacin Sheikh, wato ainihin a lokacin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya hana shi shigowa da farko. Hana shi shigowa ƙasar nan yayi saboda aƙidan dajjalanci da dajajilanci da yake ɗauke da ita. Amma ƙasar nan ta yadda a yaɗa aƙidan Ahlus Sunna ko ina, ana sawa a gidan rediyo Kaduna, ana sawa a gidajen rediyo, kuma an yadda da wannan aƙidar. Yau sai wani ya bayyano ya zo ya ce wannan aƙidan ita ce ake so a yi faɗa da ita. Yau ɗan ɗariƙa ya isa ya kalle mu ya ce aƙidar mu bai cancanta a yaɗa ta ba, ƙarya yake yi. Yau ɗan Kala Kato shi da yake da mummunan tarihi a Najeriya ce, Najeriya a matsayinta ta Najeriya bata taɓa yaƙi na aƙida ba a duniyarta ta Najeriya, aƙidar da yaƙin aƙidar da ya ɗaga wa Najeriya hankali ba na addini na farko a Najeriya matsayinta ta Najeriya sai yaƙin Mai Tatsi ne. Yau ɗan Kala Kato ya isa ya kalli Ahlus Sunna ya ce masa bai ƙoƙarin tada hankali, ya isa ya kalli Ahlus Sunna ya ce bai kamata a bashi ya yaɗa aƙidarsa ba. Mu aƙidar mu kowace hukuma ta sani, ba ma ta'addanci, ba kuma ma koyar da ta'addanci, ba ma ɗaukan makami akan wani, ba kuma ma ɗaukan makami akan, ba kuma ma koyar da ɗaukan makami akan wani. Amma duk wanda ya ɗauki makami akan mu, mukan tashi domin mu kare kanmu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan shine. So saboda haka a daina wahalar da duk wata hukuma, a tsaya a kalli abun tarihi ya dawo a matsayinsa na Najeriya, a kalli abun a mahanga na Najeriya, za a fahimci su wane ne waɗanda suke ƙoƙarin kawo ci gaba wa Najeriya a matsayinta ta Najeriya. Wallahi Ahlus sunna ne, Ahlus sunna ne, Ahlus sunna ne. So wannan kenan. Saboda haka idan mun ce aqida, ba muna nufin cewa a je a ɗauki makami ba, ba muna nufin cewa a tada hankali ba, ba muna nufin cewa a yi kaza ba, a'a. Menene idan muka ce aqida? Shine adamu shakki bi kulli ma yata'allaqu bi umuri diniya, ya kasance babu shakka, ba ma shakka akan duk wani abu da yake da alaka da addini, ba ma shakka akan sa. Ba ma shakka Annabi Muhammad ya rasu, kuma wallahi ba ma shakka akan Shehu Tijjani ƙarya yayi bai haɗu da Annabi ba, ƙarya yake yi. Aqidar mu ne wannan. Wannan shine. Kuma a buɗe Qur'ani za a samu Qur'ani ya ba da labarin manzo Allah ya rasu. Qur'ani bai ba da labari akan in manzo Allah ya rasu za a haɗu da shi ba. Sai wani dan 419 daga baya sai dawo zai ce ya haɗu da Annabi, kuma mu yadda. Aqidar mu ne, ba za mu yadda da shi ba har abada. Kuma ba wanda ya isa ya jabbara mana wannan a matsayin cewa mu yadda. Kaji kenan. Wannan kenan. Saboda haka idan muka gane wannan, za mu fahimci cewa kenan anna tauhida akhas. Tauhidi idan aka ce kalmar tauhid akhassu, ita keɓantacciyar kalma ce. Wal aqidatu a'am. Aqida ita ta ɗau, in aka ce aqida to ta tattara tauhidi da mene, da aqidan duka. Fa kullu tauhidin aqida, duk wani tauhidi aqida ne, amma fa ba kowane aqida ba ne tauhidi. Ba kowane aqida ba ne tauhidi, amma duk wani tauhidi aqida ne. To kaji wannan kenan. Saboda haka wannan shine dan takaitaccen bayanin da zan yi akan bambancin da ke tsakanin mene, aqida da tauhidi. Sai mu koma kan karatunmu. Manufan da'awar me? Manufan da'awan yada tauhidi. Manufan da'awan tauhidi. Daga cikin manufofi mafi girma na yada da'awan tauhidi a cikin al'umma, ku sani, ku ji daga gare mu, da mu da malamanmu dukkaninmu, manufarmu da ya sa muke ta ƙoƙarin a daina kar ka zo faɗuwa ka ce ya Rasulallahi, kar ka zo faɗuwa ka ce shehuwa ne, kar ka shiga cikin bala'i ka haɗa agajinka ka nema a wajen annabi, kar ka shiga kaza ka nema kaza. Duk wannan abubuwa me muke yi? Muna yin su ne inqazun nasi minash shirki, dan mu ceto mutane daga afkawa zuwa ga shirka. Saboda Allah madaukakin sarki baya yadda a masa shirka. Inna Allaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya taba gafartawa idan ka masa shirka akan wani abu.
To mu ceto ka ne daga shirka ilal imani, zuwa ga imani. Wa tashihi aqida wa tashih aqaidihim, mu tsarkake mu gyara maka aqidarka, ya zama aqidanka ya gyaru. Wa iqamati mujtama'in muslim, mu tsayar da wato ainihin society na musulmi gangariya, wanda duk inda ka kewaya a society Allah zaka dinga jin ana kira, ba shehu ba. Duk inda ka kewaya a cikin society ba za ka ga hoton wani ana bautansa ba, ba za ka ga hoton wani shehu a ƙofar gida ba. Me za ka samu? Allah dai, Allah dai, Allah kawai. Daga karatun Qur'ani sai Allah ake kira, sai addu'o'in da manzon Allah ya koyar. Wannan na cikin manufarmu. Kazalika wato ainihin mu tsayar da society musulmi su tsaya ala shar'illah, akan shari'an Allah, akan shari'an Allah. Kazalika wa iqamatul hujja alal ibad, mu tsayar da hujja akan bayi, mu tsayar wa kanmu hujja, bayi ya zama sun samu hujja, abin da annabinsu ya isar an isar musu da shi yadda yake. Wa nashril akhlaqil hasana, da yada ɗabi'u na ƙwarai a tsakanin al'umma, a guji zalunci, a guji ƙarya, a guji ba da dafa'i wa 'yan siyasa suna zaluntar mutane. Duk wanda yana cikin manufar da'awar mu. Shi yasa zaka ga muna saɓani da kowa, kowa da mu iya sabawa da shi. Yawa, ba za mu ɗauki makami a kanka ba, amma ba za mu yi shiru ba. Dole za mu yi magana. Duk wanda ya ba daidai ba sai mun gaya masa, kowaye shi. Wannan shine manufar da'awar. Sannan kuma wata haƙiƙi ridwanillah wan najati min azabihi, da tabbatar da neman yardan Allah da tsira daga azaban Allah maɗaukaki. Wannan shine manufa mafi girma da kai sa kake ganin malamai suke turjiya su tsaya akan kafansu dangane da da'awan tauhidi. Allah ka ba mu iko. In qazun nasu mina shirki, tserato mutane zuwa ga shirka, ai ikhrajun nasi min ibadati ghairillahi, a ceto mutane ya zama ba sa bautan wani Allah, ya zama sun koma ila ibadatillahi wahdahu, su koma zuwa ga bautan Allah shi ɗayan ɗaya a matsayin sa na qul huwallahu ahad. Wa min ad-dalalati ila al-huda, a tserato da mutane daga bata su koma zuwa ga shari'a. Wani irin shari'a? Shari'a na ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Gyaran aqida daga ciki tauhid, tawdihu haqiqati tauhid, yin bayani akan asalin haƙiƙanin tauhidi, wa ma'ana la ilaha illallah, da asalin ma'anan la ilaha illallah. Wa tashih ay mafahimun khati'a fil aqida, za mu gyara fahimta na kurakurai akan aqida. Duk abin da ka kawo na kuskure akan aqida za mu gyara ma, ba za mu yi shiru ba. Ba faya cikin aqidar mu yin shiru. Shi yasa duk wata matsala da ta taso kaga mutum yayi shiru to munafiki ne. Saboda mu a aqidar mu ba ma shiru, duk barnan da ta bayyana ba za mu yi shiru mu ganta ba. Wa tawdih ma'anal iman, sannan za mu yi bayani akan ma'anan imani, wal ibadati sahiha, da mu yi bayani akan ibada na ƙwarai. In zikiri ne yaya ake yi na Allah ba na shehu ba. Idan istighfari ne ake istighfari na Allah ba na shehu ba. Yawa, kar ka zo kana subhani la ilaha illa ana gairi, irin nawa ne, irin na kafiri hallaci da sauransu. To dole sai mun gyara maka ibadan ka gane asalin ibadan na Allah, ba na shehu ne wanda suka koyar ba, wanda yake cike da shirka iri-iri ba. Ka ji wannan? Sannan bayan haka yana daga cikin manufar yada tauhidi shine takwinu mujtama al-muslim, ƙarfafa samar da society na musulmi waɗanda za su wayi gari suna tafiya akan tsari na musulunci wanda ya dace. Ai bina usra wa mujtama muslim, gina wato ainihin Family na musulmi da society na musulmi wanda ya yi shi wifqan li shar'illah, zai dinga rayuwa ƙarƙashin inuwar shari'an Allah. Wa yakunu nawatun li mujtama'in akbar qa'imun ala ahkamihi, kuma sannan zai tsaya akan hukunce-hukunce na Allah da abin da manzo Allah ya faɗa, ba ragi ba ƙari. Kazalika iqamatul hujja, tsayar da hujja, ai iblagu amrillah, za mu isar da umarnin Allah, wa rasulihi, za mu isar da umarnin manzon Allah, za mu isar da saƙonsa linnasi zuwa ga mutane kafatan gaba ɗaya, likai la yakuna lahum uzur amama Allah, saboda kowanne a wajenmu ya kasance ba shi da wata uzuri a gaban Allah da zai iya tsayuwa ya ce zai yi magana amama Allah yawmal qiyama, a gaban Allah ran tashin alkiyama. To yana ɗaya daga cikin dalilai na mene? Na yaɗa da'awan tauhidi a tsakanin mutane, manufar da'awar tauhidi tsakanin mutane. Manufa ta gaba, wato ainihin nashrul akhlaq, yaɗa kyawawan ɗabi'u, ai ad-da'watu ila makarimil akhlaq, kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u irin wanda manzon Allah ya rayu akai, wal qiyam, wato ainihin al'aliya, da kuma wato ainihin daidaito wanda yake mai girma, allati tanzimu alaqatin nas fi ma bainahum, wadda za ta tsara alaƙan mutane a tsakaninsu. To yana cikin manufar da'awar mu wadda muke dogewa a kanta sai mutane sun fahimta. Manufa ta gaba, ta haƙiƙul ghaya al-asma, isar da saƙo wanda yake mai girman gaske, shine ai as-sa'yu lilaili ridwanillah. Duk wani Ahlus sunna wanda yake harkar da'awa da isar da saƙo, to mafi girman abin da yake kira a kansa shine mene? As-sa'i lilaili ridwanillahi wa dukhuli jannatihi, domin ya samu yardan Allah, kuma Allah madaukakin sarki ya shigar da shi gidan aljanna. Walaysa al-ahdaf ad-dunyawiyya az-za'ila, baya cikin manufan da'awan tauhidi cewa cimma wata manufa na samun abun duniya, achievement na samun cewa in zaka duk inda zaka je da convoy a bayanka. Baya cikin manufar da'awar tauhidi cewa sai ka samu gidan shiga. Baya cikin manufa na da'awar tauhidi samun motan hawa. Baya cikin manufar da'awar tauhidi ɗinka riguna na alfarma da alfahari. Baya cikin yaɗa da'awar tauhidi da manufarta cewa ka zamo kai ɗin duk inda zaka je ga wasu convoy a bayanka, ana ma fadanci, ana ya malam, ana ma kirari, ana kaza kaza. Duk waɗannan abubuwa ne na duniya wacce take za'ila, za ta iya wargajewa, za ta iya watsewa. Wanda baya cikin wata mene manufar da'awa zuwa ga tauhidi, manufar da'awan kira zuwa ga Allah baya ciki, baya ciki. Abu na gaba, ta'akidu manufar da'awar tauhidi shine ta'akidu ma'anar wala, ƙarfafa ma'anar danƙon soyayya tsakanin musulmai Ahlus sunna. Ya zama Ahlus sunna yana son ɗan uwansa Ahlus sunna, ya zama duk abin da ya samu ɗan uwanka Ahlus sunna to ya same ka, ya zama duk abin da ya shafi ɗan uwanka Ahlus sunna to ya shafe ka. To wannan yana cikin manufa mafi girma wanda Ahlus sunna suke da'awa akai. Shi yasa muke ce labudda bi hijrani ahlil bid'i, dole ne a ƙaurace wa 'yan bid'a dillalai sharri, dole ne ya zama akwai soyayya tsakanin Ahlus sunna, faran tafiya, faran alkhairi, faran manufa. Dole ya zama Ahlus sunna akwai ƙaunar juna a tsakaninsu, dole ya zama akwai kauda hasada a tsakaninsu, dole ya zama akwai kauda cin kafa a tsakaninsu, dole ya zama Ahlus sunna su koma tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya. Amma me zai haɗa su? Gaskiya. Me zai haɗa su? Amana. Me zai haɗa su? Kora kwaɗayi. Me zai haɗa su? Rashin tsoro. Me zai haɗa su? Dogewa akan gaskiya.
Me zai hada, me ne hada su? Shine wato ainihin mene? Sunna, ba kungiyanci ba. Wannan shine abin da zai hada kowa a waje guda sai a zauna lafiya. To saboda haka ta'azizu rabital ukhuwa wal mahabba bainal muslimin yana ɗaya daga cikin manufar yaɗa da'awar tauhidi, shine mene? Sanya soyayya, ƙulla danƙon zumunta na ƙauna a tsakanin Ahlus sunna, ta hanyar da Ahlus sunnan Bauchi zai je yana ƙaunan Ahlus sunnan da yake Kano, Ahlus sunnan Kano zai je yana ƙaunan Ahlus sunnan da yake Sokoto, Ahlus sunnan Sokoto zai je yana ƙaunan Ahlus sunnan da yake Zaria, Ahlus sunnan Zaria zai je yana ƙaunan Ahlus sunnan da yake Niger, Ahlus sunnan da yake Niger zai je yana ƙaunan Ahlus sunnan da ke Ghana, Ahlus sunnan da ke Ghana zai je yana ƙaunan Ahlus sunnan da ke Lome, Ahlus sunnan da ke Togo zai je yana ƙaunan Ahlus sunnan da ke Burkina Faso, wanda yake Burkina Faso zai je yana ƙaunan wanda yake Cote d'Ivoire, wanda yake Cote d'Ivoire zai je yana ƙaunan wanda yake ina, wanda yake Mali, wanda yake Mali zai je yana ƙaunan wanda yake Guinea Conakry. Haka abin yake. Wanda yake Afirka zai je yana ƙaunan wanda yake Asiya, wanda yake Asiya zai je yana ƙaunan wanda yake Europe, wanda yake Europe zai je yana ƙaunan wanda yake Khalij wajen Larabawa. To haka tsarin yake. Haka Ahlus sunna suke gudanar da al'amuransu. Saboda haka wannan karatu ne wacce za ta farfado da da yawa daga cikin matasa su fahimci cewa da'awar sunna ba da'awar hutu ba ne, ba da'awa ne na yawo a mota ba, ba da'awa ne na shan AC ba, a'a, da'awa ce ta manufa da tsamo mutane daga duhun jahilci da baƙin mene, da baƙin wato ainihin kafirci, su zo su daidaita akan al-mahajjatul bayda, fitila mai haske wacce za ta dinga haska musu gaba, ita ce da fitilar sunna, fitila ta sunna. Saboda haka wajibi ne cikin manufar da'awar tauhidi akwai almahabba bainal muslimin, ƙulla soyayya tsakanin musulmai wanda suke tafiya akan tabarkin musulunci, liya'ishu muttahidina ala kalimatin wahida, domin su rayu akan tsintsiya ɗaya, maɗaurinki ɗaya, wanda babu mene, babu kaucewa akan wannan. Wannan yana ɗaya daga cikin manufofi na yaɗa da'awar wato ainihin sunna, kuma da ƙoƙarin kai sunna gaba, wadda magabatanmu suka rayu a kai, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su. Allah ya ba mu iko gwargwadon iyawanmu mu iya kamanta abin da za mu iya. Saboda haka su Ahlus sunna yayin da suke yin da'awa ba sa yin da'awa ba manufa. Me manufar da'awar mu? Mun yi bayani bi sifa amma. Saboda haka manufar da'awar mu shine mu ceto mutane daga shirka, mu dawo da su cikin hayyacinsu, su koma suna bautan Allah shi shi kadai, su daina hada hakkin Allah da hakkin manzon Allah a waje guda, su wayi gari suna kwaɗayin shari'ar musulunci, ba wai suna da su ta dogewa akan tafiyan democracy a kullum a matsayin me ba, a matsayin me, a matsayin darura ba. A'a, su wayi gari son shari'ar musulunci na cikin zuciyarsu, kuma su wayi gari duk ran da suka samu dama za su tsaye da shari'ar musulunci za su yi. Ya zama su tsayar wa kansu hujja na duk abin da za su yi shi da hujja suke yi. Ya zamo wato ainihin duk lokacin da wani abu ya same su za su mai da al'amarin zuwa ga Allah. Ya zamo su ba wawaye ba ne, ba za su ɗauki matakin yin ta'addanci ma wani ba, a'a, sai dai da su karantar, kuma ba za su zamo wato ainihin masu macaccen ƙwaƙwalwa ba ta hanyar da suna ganin barna za su ja su yi shiru ba. A'a, Ahlus sunna su ba wawaye ba ne ballantana su ɗauki makami. Ahlus sunna ba masu matattun kwakwale ba ne ballantana kuma mene, ballantana kuma su ga barna su yi shiru. Saboda haka ba za mu ɗauki makami ba in baka ɗauka akan mu ba, amma kuma ba za mu gani mu yi shiru ba. Ba za mu gani mu yi shiru ba. Duk wata barna da ta fito ta fuskan mulki ko ta fuskan zalunci, da ta fito ko ta fuskan addini ko ta fuskan malamai ko ta fuskan sufayi ko ta 'yan shi'a, to Ahlus sunna hakkin su ne su za su tashi su yaƙi abun. Dan ko duk wanda ba su ba to mai macaccen tunani ne, tunaninsa baya motsi. Shi yasa mu ne muke duba fiqhul waqi'i, mu muke amfani da umurul awlawiyat, sai ka zo cikin Ahlus sunna. Mu ne muke yin huɗuba da ta dace da irin abin da ya dace da mene, da sati.
Saboda tattauna abin da ya shafi waqi'iyya na al'amuran mutane. To wannan su ne ahlus sunna, kullum a raye suke, a raye suke. So da wannan ya saka duk wanda zai fito yayi da'awan ahal, yayi da'awa irin ta sunna, ya yada manufa ta tauhidi, to ga wasu nukutoti da malamai suka yi ishara akan su. Shine bai yiwuwa ya zama yana tafiya ba manufa. Suka ce adamu wuduhil hadaf, rashin sanin wani manufa kake tafiya akan ta, alladhi huwa taghyir, wanda wannan hadafi shine canji na da'awar da ka samu mutane akan ta suka kai na barna, ka canja su. Kamar yadda manzo Allah ya zo ai ya samu suna bautan wani Allah, sai ya zo da da'awa ya canja kwakwalansu, ya canja tunaninsu, ya canja tasarrufinsu, ya canja mu'amalarsu. To haka da'awar sunna take, za ta sauya duk wani abu da ka sani wanda yake yana cin karo da karantarwan annabi, za ta sauya shi dan ta daura shi akan mizanin na annabi, sai ta watsar da wancan. Yace fa idza bada'ata fi da'awatin, idan ka fara yin da'awa, kuma ya kasance ka fara wannan da'awan amma baka sanya wa kanka manufa na da'awar da kake yi ba, sai kake ta tafiya haka, to za ka yi ta tafiya tsawon shekaru baka san ina ka dosa ba. Saboda haka matasa, idan da ku yi da'awa, ya zama da'awarku da manufa kuke yi. Me manufar da'awarku? Za kuna so ne ku yi faɗa da shirka, ku tabbatar da tauhidi. Me manufar da'awarku? Shine a ƙauyen ku ana bautan annabi, to kana so ka kawar da bautan annabi ka kawo musu bautan Allah, shine manufarka. Me manufar da'awarku? Manufar da'awarku shine ana taka sunnoni, mutane suna taka wando, suna aske gemu, to ka sa dan ba akan wannan, zaka dawo ne da sunnonin annabi. Haka ake da'awa. Ba a tafiya inda rididi kawai ka samu ƙungiya ka ci gaba da binta du, ka samu malami ka ci gaba da bin sa du, da daidai dinsa da kuskuren sa duka kana kwashewa kana yadawa ba. A'a, akwai manufa da inda ake so a je, akwai manufa da inda ake so a je. Kaji wannan kenan. Saboda haka malai ce duk mutumin da bai yi tatbiti ya sanya tsari wa da'awar da yake so yi ba, to ba zai kai labari ba, ba zai kai gaci ba. Saboda haka ya ce magana idan aka samu matsala, sai ka ji da'i ya fito yana cewa la adri ma aquli, ban san me zan ce ba. A to ai wannan kalma ce ta fauda, kalma ce kuma ta munafurci. Mas'ala yana faruwa a cikin al'umma, barna tana yaɗuwa a cikin al'umma, sai malami ya ce wai bai san me zai ce ba. To baka san me zaka ce ba kuma ka fito kake yin wa'azi, ka zama cikakken munafiki, ka zama cikakken munafiki, ka zama cikakken munafiki. Karkata zuwa ga gaskiya ita kaɗanta, manufar shine a isar da gaskiyar. To wannan shi ke sa ka zama cikakken musulmi kuma ahlus sunna na ƙwarai. Kar ka zama ɗan raba kafa, kar ka zama ɗan interfaith, kar ka koma ɗan maja, ka raba kafa a can, ka baro nan, baka karasa can ba. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, to kai cikakken munafiki ne a ɓangaren sunna. Lokacin da zaka ga mutum ya fito yana cewa wai yan bid'a sun fi kaza akan kaza, to munafiki ne, bage ne a cikin ahlus sunna, tarkace ne a cikin ahlus sunna, bai san su waye ahlus sunna ba. Saboda haka ba a yin hukunci wa ahlus sunna da matafiyarsu da aqidarsu sakamakon wani kuskure ko kurakuran da aka ga malaman su suna yi. Ba a mana hukunci da wannan. Kai mana hukunci da matsayinmu na ahlus sunna a littafinmu da abin da muke karantarwa. Amma idan dan mu ne, ai za mu iya zamewa, za mu iya samun zamiya, za mu iya samun jarrabawa, za mu iya samun wata mas'ala ta jarrabawa mu kasa ɗaukanta. Saboda mene? Saboda mu gajiyayyu ne. Wa khuliqal insanu da'ifa. Saboda mu ajizai ne. To sai kai hukunci wa sunnan da ajizai, da ajizi ko da da'ifi, bai yiwa. So wannan shine karatun da muke bukatan a gane shi. Saboda haka manufar da'awar sunna da kira zuwa ga tauhidi ga sunan kunji, su ne wato ainihin a tsarkake asalin mutane su daina shirka wa Allah, su tsaya wato ainihin akan aƙida gangariya gare-gare, su tsaya a tsayar musu da hujja akan abun da suke yi da ya kasance tsakaninsu da Allah maɗaukakin sarki, Ya turo wato ainihin annabi, annabin kuma ya isar da sako ya tafi, to akwai malamai sun isar da saƙon a gare su. Sannan tsayar da shari'an Allah, sannan tsayar da hujja wa bayi, sa'annan kuma yaɗa kyakkyawan ɗabi'a, kora zinace-zinace a tsakanin mutane, kora sace-sace a tsakanin mutane, da awarmu ne, manufarmu ne wajen yaɗa mene, wajen yaɗa abin nan, kawo kyawawan ɗabi'u, rage wato ainihin ta'addanci da wato ainihin shigan terrorist cikin al'umma, yana cikin da'awan ahlus sunna. Shi yasa dukkanin wani wanda zai fito da barnansa, ahlus sunna ne da su tunkare shi, su yi muƙabala da shi, su tsayar masa da hujja. In yaki su yi muƙabala da shi, in yaki su kafurta shi, ba da iqamatul hujja alai, bayan tsayar masa da hujja. To haka abin yake. Saboda haka kenan manufar mu a ƙarshe, wani abu muke so mu cimma da wannan manufar? Abinda muke so mu cimma ba a nan duniya bane. A nan duniya abinda muke so mu cimma shine mu isar da saƙon, shi kuma Allah madaukakin sarki shi zai jefa a zukatan mutane. Sai mu cimma wata irin manufa. Manufar da muke sa ran cimma wa shine samun yardan Allah. Duk wani ahlus sunna idan wannan ba ita ce manufarsa bai sake zama. Samun yardan Allah na farko, tsira daga ina? Daga azaban wuta. Abu na ƙarshe, samun gidan aljanna. Wayannan abubuwan su ne manufar da'awoyin da muke yi. Duk abin da kaga muna yi sai na ƙarƙashin wayannan abun ne. Saboda haka wajibi ne ɗaliban ahlus sunna ku tashi ku farfado da wani da mene, da karantar da mene, da tauhidi da aqida. Ya zama manufarku ba ku samu motan hawa bane, manufarku ba ku gina gida bane, manufarku ba manyan riguna bane, manufarku ba yawan ado bane, manufarku ba gasa bane da malam wane yana sa manyan riguna da hulunan su iri ɗaya ne, ni ma sai na saka ba. A me manufar? Samun yardan Allah, tsira daga azaban Allah, samun gidan aljanna. Wa'annan abubuwa su ne manufar da'awan kira zuwa ga tauhidi, kuma akan haka ake dasa su. Alhamdulillah, wannan manufofi mun ga alamunsu, kuma wasu ma sun cika a jikin wasu malamanmu. Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, kaga irin manufar da'awarsa, kuma Allah madaukakin sarki ya dubi zuciyarsa. Muna kyautata masa zaton Allah ya sa yayi shahada. Aka karɓe shi, 'yan ta'adda suka zo suka harbe shi yana sallah. Sheikh Albani Zaria, mun ga manufar da'awarsa, kuma yayi abin da zai yi, yayi iya abin da zai iya, yayi ƙoƙari wajen kawo gyara wa ahlus sunna da matasan ahlus sunna da saita kwakwalansu da tafiya akan sunna alal jadda. Kuma Allah ya dubi manufansa. Allah muna fatan Allah ya sa yayi shahada. Dr. Idris Abdulaziz ya zo yayi nashi, ya sha gwagwarmaya, yayi iya abin da zai iya, ya karantar, ya hana kansa kwaɗayi, ya tsaya akan iya abin da Allah ya wadata shi da shi, ya kame hannunsa, ya taƙaita kansa akan halal, ya yi haƙuri da wulaƙanci domin ya isar da saƙon Allah, ya yadda ya ɓata da kowa, amma ya zama tsakaninsa da Allah akwai kyakkyawan alaƙa. Kuma Allah madaukakin sarki mun ga kyautan da ya masa. Bainana wa bainakum yawmal janaza, tsakanin mu da ku, inji magabata suka ce mu jira ranar mene, ranar jana'iza. Kuma mun ga abin da Allah madaukakin sarki ya masa. Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi, Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Malaman da suke ta ƙoƙari irin su Sheikh Musa Lukuwa, irin su Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, irin sauran malaman sunna masu ƙoƙari su Malam Lawan Triumph da ire-iren su, irin waɗannan, kun ga irin titin da suka hau, kun ga irin jarrabawan da suke tafiya akai. To babu shakka fatan da muke yi shine Allah ya sa su samu husnul khatima. Allah ka wadata mu da husnul khatima, Allah ka ba mu husnul khatima. Nasarar farko ko faduwar farko ba ita ce abin nema ba, nasarar tsakiya ko faduwar tsakiya ba ita ce abin nema ba. Husnul khatima ya zama manufar neman yardan Allah ne, manufan neman tsira ne daga azaban Allah, manufar neman wato ainihin rahaman Allah ne domin Allah ya samu aljanna. Wannan shine manufar da awar tauhidi. Kuma insha Allah ta'ala da wannan yasa insha Allah nace zan dasa aya anan domin in ba da dama wa ƴan uwa su samu dama na kiran waya insha Allah, saboda muna da karatu da asubahi. So insha Allah ta'ala ba zan ja abin nan din ba, ina ga mun samu kaman awa ɗaya kenan ko. To ga namban da za a kira mai neman ƙarin bayani ko kuma Wanda yake so zai yi wani idafa, za mu ba da minti 15 zuwa 20 domin kiran waya. Ga number nan 3988 yawa 3317 WhatsApp call insha Allah. Na. Na. Ok, yawa to ga wani ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da dare.
Barka dai malam, wake kiran mu daga ina?
Kana waya da Abubakar Malami Labas daga Ogun State.
Malam Abubakar Malami daga Ogun State.
Yes sir.
Yawa, ka ji karatun da muka yi, kana da tsokaci ko ƙarin bayani ko tambaya?
Lallai na saurari karatu, alhamdulillah gaskiya. To tsokacin da dai zan yi ko kuma in ce jan hankali game da 'yan ɗarikar Tijjaniya na Kano.
Na'am.
Ko kuma in ce na Najeriya baki ɗaya.
Ɗaya, na'am.
Na sakamakon wannan al'amari da ya kasance irin ya kamata a ce ya kasance musu izina.
Haka ne.
Game da irin kage-kagen da suke suna jifan ahli sunna da su.
Na'am.
So ya kamata su gyara ɗabi'unsu, su ji tsoron Allah, su dawo ma hanya wacce ita ne muke fatan Allah yadda idan suka dawo suka bi ta, in Allah yadda za su tsira.
Insha Allahu ta'ala, mu ma kiran da muke musu kenan. Allah ya shiryar da masu neman gaskiya a cikin su.
To amin ya Allah.
Na'am. To ba
Malam, muna fatan Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma ya tsare mu daga zanku da kayan.
Amin, amin, amin. Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Na'am. Ga wani, bari mu ɗauke shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke tare da mu?
Abi Muhammad Umar ne daga jihar Yobe, mazaunin Libya.
Okay. Malam Muhammad Umar daga jihar Yobe, mazaunin Libya. To muna jin ka. Na, muna jin ka malam, wani sako zaka isar?
A malam, ni na kira na yi fata alheri, kuma kamar yadda aka tattauna yau gaskiya mun ji daɗi sosai, yan bidiya za su kunya gaskiya.
Insha Allahu ta'ala, in Allah ya yarda.
Mai son gaskiya ko duk zai fahimci gaskiya.
Na'am.
Yawa shi ne zai a taƙaice.
To Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Yawwa, na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dakta.
Na'am.
An lafiya.
Malam, wake tare da mu daga ina?
Hamisu Abdullahi ne daga Damaturu, Yobe State.
Malam Hamisu daga Damaturu, ka ji karatun da muka yi, kana da sako?
Alhamdulillah, mun ji dai, alhamdulillah, ba abin da za mu ce dai fatan alkhairi kuma da ɗan jan hankali game da yan bidiya.
Na'am, jan hankali zuwa ga yan bid'a, ashabu shimal. Na'am.
Yawwa, dama alhamdulillah da yanzu. Dama duk rintsi dai gaskiya ita ce take bayyana, to ya kamata ya zama musu izina dangane da abubuwan da suke faruwa na sharace-sharace da suke yi. To Allah dai yana nuna, yana bayyana da gaskiya. Fatan mu dai kamar yadda ka faɗa, Allah ya mana muwaffa, ya ƙara ikilasi da istiqama gaba ɗaya mu a da'awar sunna.
Amin, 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 amin.
To shine dama, to dama Allah dai ya san duk mai wanda ya tsaya akan aƙida ta ƙwarai yana yi domin shi, insha Allahu, kamar ayar Alƙur'ani da take innal ladzina ja'u.
Na'am. To mun rasa aran ma. Bari mu ɗauki wani. Allah ya saka ba da alkhairi. Na'am, assalamu alaikum. To wannan shi ma mun rasa shi. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum. Na'am. Na'am. So a kira ta WhatsApp call.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke tare da mu malam, daga ina?
Sunana Muhammad Rufai Adam Abu Hasina daga Kaduna, Najeriya.
Malam Abu Hasina daga Kaduna. Wani sako kake ɗauke da shi, Malam Abu Hasina?
Eh, sako da nake ɗauke da shi shine akan yan bid'a.
Akan yan bid'a.
Eh, ashabu shimal kamar yadda ka faɗa.
Ashabu shimal, muna taya su jaje.
Eh wallahi yau an yi abin da ni dai ina ga bacci ma sai dai barawo, yau sabon murna.
Alhamdulillah. Alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihat.
Amin ya hayyu ya qayyum. Gaskiya an mana abin da muke ta buƙata, muke ta addu'a kuma.
Na'am.
Gaskiya kuma Allah dai ya ƙara ma malam lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka sunna.
Amin, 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 amin.
Dan Allah dan Annabi a ci gaba da ba ɓeran faira wuta har sai an mai da shi rami.
Insha Allahu ta'ala. Sai dai ga ɗan gyara, ka san muna gyaran tauhidi.
Insha Allah.
Allah kawai yakfi. Saboda man kana khalifan falyalif billahi aw liyasmut.
Yawwa, dan Allah.
Yawwa, dan Allah a ci gaba da ba su wuta insha Allah.
Dan Allah a ci gaba da ba su wuta.
In Allah yadda.
Yawwa Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Ya saka mana da alkhairi.
Allah ya karo lafiya da nisan kwana.
Amin, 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 amin.
Dakta magajin dakta.
A magajin suna da yawa. Ita kira mana, Allah ya sa mu dace.
Amin Allah.
Yawa, shukran lakum. Na'am. Lalle ƙwarai da gaske, alhamdulillah, Allah madaukakin sarki shine abun godiya, kuma shi muke godewa. Wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki wa sunna, ba iyawan ahlus sunna ba ne, wannan ya gwada mana sunna ana tafiya ne akan daidai insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke tare da mu?
Sunana Muhammadu Sa'ad.
Na'am, Malam Muhammad Sa'ad daga ina?
Daga nan Kaduna, tarayyar Najeriya.
Na'am, daga Kaduna, tarayyar Najeriya. Malam, wani sako kake ɗauke da shi?
Wato malam, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, na'am.
Wato yau gaskiya bacci sai dai ɓarawo.
Kai ma Malam Sa'ad gaskiya ne.
Wato mu da ma nan mun daɗe nan muna fatan irin wannan ranar ta
Alhamdulillah. Na'am.
Wato idan ka lura yau akwai malaminmu nan, Malam Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Asadus Sunnah, na'am.
Ya ɗauko kwanakiriya, na ce to wayannan mutanen anya.
Wato jana'izan yayi yawa.
Ku taimaka ma kakannin nan namu da Allah su dan samu su ƙarasa da ragowar ɗan numfashin da ya rage musu.
Insha Allah Allah ya kawo ƙarshen su ne.
Wato nan Bauchi kuna kakaba. Su can Kano kuma dama an taso su a gaba an sa su a tsakiya. Wai yau sai ga Malam Musa ya ɗauko kwanakiriya. Na ce to ina mutanen za su je?
Kuma asiri ya tonu.
To malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Wato kullum idan mun haɗu muna da majalisi kala-kala nan.
Na'am.
Idan mun je muna faɗa masu.
Na'am.
A zamanin da iyayenmu suke tafiya zaurika suna neman ilimi. A lokacin ba a kai wannan waye wanda za ka buɗe littafi a ta yanzu mun kai munzalin da a ɗakin ka za ka dubo labirarin da ke ƙasar Egypt yanzu a ɗakin ka ka buɗe.
Sosai, sosai.
A ce maka ga kaza ga kaza ka buɗe ka kafa hujja da shi.
Sosai, sosai.
Amma da ko malam ka san sai mutum ya yi tafiya ya kashe kuɗi maƙudai kafin daga nan ma ya je Kano, ya je Yobe, ya je Maiduguri. Amma yanzu cikin minti 10 ya zagaye duniya.
Haka ne.
To yanzu yaushe malam za a ce wanda yake karanta Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Rasail, ga sunan littattafai na Tijjaniya, wai yana karanta su a matsayin littattafan addini har ya ce wai wani ya yi ɓatanci ga Annabi.
Ato, kai ma dai ka faɗa malam.
Mu har gobe irin abin da muke kalubalanta su kenan. Mu yanzu muna yaushe mutum da ya yarda da wannan a matsayin littattafai hujja na addini har ya zo yana wai Challenging ɗin wani ya yi ɓatanci ga addini.
Babu wannan, ba wannan, ba su da bakin magana.
Ba su da shi malam, wallahi.
Suke da ɓatanci wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Cikin suke da Ba.
Shi ne. Gaskiya ne.
To malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Mu dai abun da muke so nan Bauchi, don Allah dan son Annabi kar ku bar bayan Allah nan. Kun hana su sakat ne. Majalisin ma sun kasa yi. Yanda kuke buɗewa live kowa ya bugo waya ba sa iyawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mun roƙe su don Allah su sa cewa kowa ya bugo waya, mai wanda yake da wani tambaya ya buɗe littafi ya yi a bashi amsa, sun kasa mala.
A bashi amsa, haka ne.
To mu mun ku roƙe su don Allah, ko ba su zauna da ku face to face ba, don Allah su ma su rinka buɗe live a rinka kiran su ana tambayar suna ba da amsa.
Ba gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, don Allah su yi. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Don Allah kar ku karaya, dama haka sunnan ta gada.
Haka ne.
In ka bi tarihin annabawa duka da suka zo da shari'a, duk sun fuskanci irin wannan challenge ɗin.
Haka ne, haka ne.
To Allah ya ba ku sa'a.
Gaba ɗaya. Amin.
Amin dan albarka Annabi, amin.
Allah ya ba mu ikonci, Allah ya sa mu dace. Yawa. Na'am. Ga Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Na'am, Malam Ismail Nasir, muna sauraron ka.
Ta muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, kuma muna yi ma Allah godiya bisa wannan nasara da ya ba sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Dakta, ni shawarin da nake da shi zuwa ga dukkanin ahli sunna na Kano da na Najeriya gaba ɗaya.
Najeriya baki ɗaya, na'am.
Da su yi tsayin daka akan cewa wannan mutumin Alkarmawi da ya fito fa yayi Na'am, wannan ɓatanci wa manzon Allah, shi ma fa a kira shi, ba wai shiru za a yi da magana ba.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
A ci gaba da jawo hankalin ahli sunna da ita gwamnatin Kano. Wajibi ne kamar yadda malam ya zo ya kare kanshi ya ba su karatu gaban duniya, to shi ma wannan mutumin a kira shi, idan yana da karatun ya zo ya bayar.
Yadda aka bayar.
Ya zo, na'am, ya zo ya karatu kamar yadda aka yi masa tambayoyi. Muna gana tunanatawa cewa idan aka zo maganar manzon Allah fa ba a kamanta shi da wani abu. Malaman su na gaya musu, to kuma ga malamin su ya zo ya kamanta manzon Allah mummunar dabba. Amma suna nuna kamar ba a yi haka ba, kuma suna nuna kamar ba su ma san da wannan maganar ba.
Kariya suke bashi, kariya suke bashi.
To Na'am, to a ci gaba da kira. Shi ma a kira shi, dan in dai ba a kira shi ba to wannan magana siyasa ce. Sun so su yi amfani da siyasa su.
Ai malam, idan ka lura, yaya ma ai yanzu ita gwamnati ta yaya za ta ce ba za ta kira shi ba?
Na'am.
Gwamnati mai adalci yanzu ta ce ba za ta kira Alkarmawi ba kan maganan da ya yi? Idan cewa maganansa ne, maganan su shi maganan shi a zahirance, amma suna da baɗini a cikin maganarsu, to me yasa duk bayanin da Malam Lawan yayi shi aka ƙi a fahimci maganarsa a zahirance din, aka tafi cikin wani abu aka je aka cusa masa abin da ba shi yake nufi ba? Shi kuma wannan sai a ce yanzu ba za a kira shi ba. Ai kiran Alkarmawi wajibi ne hatiman makadiya, kai ba ma shi kadai ba. Ƙaribu da ya ce da gashin manzon Allah a hannunsa yanzu haka, shi ma na bukatan tsiye.
Na'am.
Wayannan mutum biyun ya kamata a nemo su ai.
Saboda yayi ma manzon Allah ƙarya.
Saboda yayi ƙarya wa manzon Allah, ta ina ya samo gashin?
Gaskiya ne, ya zo yi bayani.
Kaga sai ya zo yayi bayani. Yayi ƙarya wa Annabi Muhammad, yayi ƙarya wa Annabi Adam, ya ce akwai sandan Annabi Adam ma a hannunsa.
Sai ya zo yi. Na'am.
Yawa, to ka gani in sandan nan kuwa na Annabi Adam ne, ai kaga dukkaninmu duk ƴan Najeriya suna da haƙƙi. Yana da kyau in ta tabbata nashi ne, to a karɓa aka cancana mana, kowa na buƙata.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Yawa, shine. To Allah ya saka da alkhairi malam.
To amma wanda ta tashi lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, yawa. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Wa ke tare da mu? Na'am.
Assalamu alaikum. Eh, ba ma jin kamalan network din sai a hankali. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Yawa ustaz, wa ke kira mu daga ina?
Ashek Jamil, ina maka fata alheri.
To malam, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗayan mu. Na'am.
Masha Allah, da farko dai ina inuwar Allah ya kaskantar da mai gaskiya tsakanin 'yan bid'a da ahlus sunna, ya ɗaukaka mai gaskiya tsakanin ahlus sunna da 'yan bid'a.
Amin, amin, amin.
Abu na farko, 'yan bid'a ba sa tsoron Allah kuma ba sa kunyan al'umma, kwata-kwata ba sa kunya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk wanda akidarsa bai kasance na ahlus sunna ba, akidarsa bai zama ingantacce ba wallahi, to zai rasa komai na rayuwarsa da na lahiransa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ya rasa gata.
Ya za a yi mutum, wallahi tallahi, mutum yau ya ce karara, ya ce idan ka ga manzon Allah, afwan, idan ka ga rakumi a cikin mafarki ka ga manzon Allah, wannan magana wani irin tawili za ka yi shi?
Ato.
Magana ce fa a fili.
Haka ne.
In ma tawili za a yi, ta malam Lawan Triumph ta fi kusa da a yi tawili fa.
Tafiye da nashi.
To sai amma fa ka ji in ban da rashin tsoron waɗannan zindikan suke cewa fa wai subhanallah. Wallahi Allah ya isa tsakanin da su.
Amin.
Allah ya tarwatsa su.
Amin. Allah ya mana maganin su.
Wallahi tallahi Allah ya tarwatsa waɗannan.
Amin. Insha Allah ba za su ci nasara ba.
Subhanallah.
Allah ya yarda. In Allah ya yarda suka fara kunyata.
Wallahi ba za su Za su kunyata insha Allah saboda amma yanzu a fili yake insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ɗaukaka sunna akan biɗa.
Amin, amin, amin.
Allah ya rusa.
Alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum. Na'am.
Malam Jamil.
Na'am, barka malam, wake tare da mu?
Kana magana da Aliyu daga Lagos.
Malam Aliyu daga Lagos. Wani sako za ka isar, Malam Aliyu?
Sakon da zan isar da fata, yana maka fata alkhairi na farko.
To, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
Na biyu kuma ina ƙara jan hankali ga 'yan uwanmu matasa, ma'ana ustazai.
Na'am, ustazai. Da kyau.
Ustazai su tashi tsaye wajen karatu da kuma mai da hankali akan karatu da kuma aiki da wannan karatun da naci akan bin wannan karatun, diddigin karatu idan ka yi shi a daina wasa da shi.
Gaskiya ne.
Sai kuma na biyu ina daɗa addu'a ya ƙara bayyana gaskiya, ya bamu iko bin gaskiya.
Amin, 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 amin.
Ya nuna mana kuskure, ya bamu ikon kiyaye wannan kuskure.
Amin, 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 Malam Aliyu.
Na uku ina addu'a Allah ya ji kan Dr. Idris da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa, ya haskaka kabarinsa.
Amin summa amin, amin summa.
Ko kuma duk abin da za ku yi Allah ya ba ku iko yi domin Allah ya ba mu iko yi domin sa baki ɗaya.
Amin, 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 bidwayikum insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Aliyu, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Na wuni, na gajiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Wa ke tare da mu daga ina?
Mahadi Sani daga Kaduna.
Malam Mahadi Sani daga Kaduna. Ka ji program ɗin da muka yi, kana da wani sako?
Malam Jamilu, Allah saka muku alkhairi.
Amin, amin, amin. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗayan mu.
Allah ya ƙara ciyar da mu gaba baki ɗaya.
Amin, amin, amin.
Gaskiya Malam Jamilu, muna jin daɗin program ɗin da ake yi sakamakon kamar mu matasa da kamar mu matasa da irin wannan faɗakarwa taku da abu shi yasa mu kanmu muke jin daɗin wannan tafiya gaba ɗaya.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya saka ma malam da alkhairi. Gaskiya ni ban gane ya wannan tahiyya take gaba ɗaya, kai ya ƙara wayewa irin da na fara jin karatuttukan malam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sakamakon ainihi ni na fito daga Katsina.
Haka.
Makarantar da na fara karatu makaranta ce irin ta Tijjaniya haka.
Haka.
Na'am.
Malam, akwai lokacin da na ki kira numban nan domin in yi wasu 'yan tambayoyi, to lokacin inda nake ba ni kyau sosai.
Haka, haka, na'am.
Wallahi malam, a makarantar na a nan na fara karatu, sai da na fara sauraron malam na ji faɗakarwa ga baki ɗaya, na ce ka ce dukkan abubuwan da duk wani shiri na canza na gane kai wannan ba shiri ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya masa rahama.
Na ce Allah ya ji kan malam, har gobe yanzu za da je karatu, a lokacin da za a je karatu malam na ji hawa ya zo, na ce kai har Allah saka malam da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ba ku ikon rikewa.
Amin, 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 amin. Na ga network ya sauke malam. Bari mu ɗauki wani mutanen da yawa. Allah ya saka maka da alkhairi malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Wa ke tare da mu?
Ana magana da Tahir Muhammad daga nan cikin garin Bauchi, cikin GRA.
Malam Tahir daga nan Bauchi. Wani anguwa?
Cikin GRA.
Na'am, cikin GRA. Malam Tahir, ka ji abin da muka tattauna, kana da saƙo ko ƙarin bayani?
Lallai na ji abin da aka tattauna.
Na'am.
Kafin fara cewa komai dai, ina fata Allah ya biya ku da abin da kuke yi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙarfafa muku gwiwa.
Amin, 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 amin.
Masha Allah. Yau abin da ya faru, wallahi ba komai ba ne, ya maimaita mana abin da muka sani ne, abin da ya faru a baya. Allah ya ji kan malam da rahama.
Amin, amin.
Ai yau ilimi ne ta fito wanda dama mun sani. Duk wani ƙalubale haka idan ya faru, to wallahi dalilin shi sai an samu wani ilimin da ka karu da shi wanda da baka san shi ba.
Haka ne. Wannan haka yake.
Lokacin da kadiyan iyaka na abu da iyaka na sa'in ta fito, na rantse da Allah, billahi azim, akwai ayoyin da na san su, na karanta su, na san fassaran su, amma ban san me suke nufi ba sai a lokacin.
Ra'aita. Na'am.
Wallahi. To haka yau da na bi wannan kadiya na Malam Lawan, to akwai ilimin da ban san shi ba, ban da masaniya a kai, yau ya tabbata na karu, na gane kai. Malam, ina tabbatar maka yau har da jahilai sun gane.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Har da jahilai sun gane.
Wannan haka yake bi kulli tawdih, shafafiyan a fili.
Wallahi idan ka shiga social media zaka ga sun yi shiru, ba sa iya magana. Ba sa iya magana.
Malam, Allah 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 ne malam.
ba sa iya. To kaga mu duk lokacin da kadiya irin wannan ta taso, wallahi yana zuwa in our own favor ne, saboda muna ganin taruwa za mu sake kubuto da wasu daga cikin wancan mummunan aƙida na ɗariƙa Tijjani.
Haka ne, haka ne, haka ne.
To wallahi muna godiya, Allah ya karfafe ku, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Amin.
Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Amin, amin, amin.
Eh, Allah ya ke ko bayi. Ai wallahi tallahi, in dai ɗan ɗariƙa yana da kunya, bai kamata shine zai magana akan manzon Allah ba.
Gaskiya ne.
Kai ɗan ɗariƙa da shi ya ce takalmin manzon Allah ya fi kowa. Amma salatin su nasu na ɗariƙa ya fi na manzon Allah. Fi sabilillahi akwai adalci a nan?
Tsabar rainin wayo mana malam. Tsabar rainin wayo da rainin hankali.
To wallahi yau kam za mu yi bacci cikin farin ciki da kwanciyar hankali.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙarfafa muku gwiwa, Allah ya ƙara muku istiƙama.
Amin, amin.
Muna muku kyakkyawan
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa albarka.
Amin ya Allah. Amin, amin. Muna godiya. Masha Allah.
Yawa. To alhamdulillah. Kusan zan iya cewa ga mutane suna ta kira, ga lokaci yayi. Na. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An lafiya ya zafin nan.
Malam, lafiya kalau, alhamdulillah. Wa ke tare da mu?
Yawa, Hamisu ne daga jihar Yobe.
Malam Hamisu daga jihar Yobe. Wani sako kake da shi, Malam Hamisu?
To mu dai fatan mu dai alhamdulillah dangane da abubuwan da suka yi faruwa dai, to mun gani dai alhamdulillah za mu ce dai daga farko dai muna ƙara fagaban ku ya Allah, Allah ya riko da hannayenku da hannun shi na dama, ya tabbatar da ku akan alkitabu wa sunna.
Amin, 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 Malam Hamisu.
Fatan Fatan Allah ya kara muku ikhlasi da istiqama, ya raba ku da zamiya insha Allah, kuma sunna har ƙarshen rayuwa.
Insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda.
Insha Allah, insha Allah, tabbatar da sunna ba zigza ba ɓoye ɓoyo insha Allah. Fatan mu ya Allah ya riko da ku. Sai kuma dan Allah dakta, in Allah ya ba da iko da dama, wannan maganganun da wancan lumbu-lumbu na Three Idiot ɗin can, wani magana da ya yi, Ya yi wata magana ne, to yana so ya ba wa Alkarmawi kariya.
Na'am.
Dan Allah an samu lokaci a yi ɗan tsokaci a kanta, a ƙara wayar mana da kai a kanta, dan yana so ya ba da kariya, har rantsewa yake akan wai bai zaga ba, kuma sai aka kawo gurin gashi da ya tabbata. To amma shi an ce dan bidiya dai dan bidiya ne ko ta yaya dai. Fatan mu dai a ci gaba da wayar mana da kai, kuma insha Allahu addu'o'i da za mu yi ta yi insha Allahu sai mun ga yan gaban bidiya a ƙasar nan insha Allahu lokaci.
In Allah ya yarda, to Allah ya ba mu iko, Allah ya sa mu dace. Ai na ga Attanshawi ya haska abin sosai ai.
Na gani na yayi musu raddi ta ilimi.
Sosai.
Ya masa raddi ta ilimi.
Sosai.
Yawwa, to masha Allah, ire-iren wannan. Sai kuma na ga alhamdulillah Baffa Hotoro ma yanzu ba jima ba ya gama yi na professor na Makari, shi ma alhamdulillah an ƙara wayar mana da kai. To fatan mu dai kilif kilif insha Allah muna bibiya, saboda yanzu sunna insha Allah In kana so ka zama mai capacity ko ka bi alkitabu wa sunna insha Allah.
Alhamdulillah. Shine capacity. In dai ba za ka bi alkitabu wa sunna ba, ruwan mu da kai. Shine kawai.
Wallahi insha Allah, to fatan mu dai Allah ya riko da hannayenku. Wallahi wallahi wani aiki da kuke insha Allah ranar gobe ku ne na gaba gaba insha Allah. Duk ahlus sunna su ne dai wanda za su tashi a bayan manzon Allah insha Allah.
Insha Allah, Allah ya karɓa, Allah ka raba mu da zamiya, Allah ka sa mu yi domin.
Amin ya hayy.
Allah ya sa.
Amin ya hayy ya qayyum. Allah ya raba mu da sharrin Lata da Uzza insha Allah. Littattafai kuma duk ruwa naka na wannan aqidatu tauhid da kake yi, a buɗe a yi dan tsokaci sai a rufan nan insha Allah muna fahimta. Kuma insha Allah akan wannan aqida ta alkitabu sunna za mu yi rayuwar mu za ta kare. Fatan Allah ya kara ikhlasi da istiqama.
Allah ya sa mu dace, shukran. Allah ya datar.
Masha Allah.
Yawa, khairan.
Amin.
Yawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa ke tare da mu malam?
Dakta, barka da kana tare da Abdulrahman Goni daga nan cikin gari mai albarka, garin Bauchi.
Na'am.
Garin Sunna.
Malam Abdulrahman Goni daga Bauchin Sunna.
Eh, garin Tauhidi.
To, garin Tauhidi insha Allah.
Eh, insha Allah.
Garin Tauhidi da Aqida insha Allah. To, muna jin ka Malam Abdulrahman.
To gaskiya kamar yadda ke karantarwa kullum kuke karantarwa, muna fata Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Amin, amin, amin.
Kuma gaskiya maganar tauhidi ba gaskiya ba magana ce wanda wai ake rufa rufa akan ta ba.
Babu.
Maganar gaskiya kenan.
Babu wannan.
Ba batun rufa rufa game da tauhidi.
Gaskiya ne.
Kuma dan mai tauhidi baya kwansa sai da zakara, kamar yadda mallam yake faɗa, babu kuma sai da zakara, Allah ya gafarta masa.
Allah ya masa rahama. Amin, amin, amin.
To gaskiya kowa dai ya ga son zuciya na kadiyan da ya faru game da
Ai mun haɗa su da jaje, mun haɗa su da jaje Malam Abdulrahman.
Kai kai, abun wallahi tun da muke ta kallo da matana. Tun da yanzu ina ga network ne mai shakin sai abun ya tafi.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, wallahi muna fata wannan abun, irin wannan abun ya dinga faruwa, ya dinga faruwa. Kamar yadda Dr. Musi Salo ya ce insha Allah nan da shekara 20 za a sha mamaki.
Allah ya yarda.
Ni 20 ɗin ma ya ma yawa, 10 insha Allah za a sha mamaki. Za a nemi ɗari ka rasa Allah yadda.
Allah ya yarda. In Allah ya yarda sai an neme ta.
Wallahi malam ni da na shiga comment ba ni ba. Da na shiga comment kafin ga mai son zuciya guda ɗaya sai na ga masu son gaskiya mutum sama da 100 wallahi. Alhamdulillah. To mun gode, Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya sa ƙarshe ɗaya ƙarfin ku. Yawwa, na gode, Allah ya saka. Assalamu alaikum. Amin, na gode.
Alaikum assalam. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, doctor.
Na'am, barka dai malam. Wa ke tare da mu?
Yawwa, barka, an tashi lafiya.
Lafiya kalau alhamdulillah.
To Allah ya dada rufa mana asiri, Allah ya kara mana ilimi masu amfani.
Amin, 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 amin bidu'aikum. Na'am, wani sako kake ɗauke da shi?
Wallahi ka san me, doctor?
Na'am, sai ka faɗa.
Wallahi Allah jikan malam, Allah jikan malam, Allah da wannan abin ya tashi ba wanda na tuna in ba malam ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Malam ya ce ba, insha Allahu akwai lokacin da zai zo baya ko bayan ransa wani abu zai taso sai ya ce Allah sarki, yau ina su Dr. Idris, ga ranar su.
Gaskiya ne, gaskiya ne, kuma gashi mun gani.
Wallahi doctor, duka diyar wallahi Malam Lawal ba. Wallahi wallahi doctor, ka san Allah. Kullum ina da videos malam a waya na, videos sun fi 20. Wallahi in kunna in sake in yi replay in kallon, ya ce kuna ganin sa yanzu sai bayan ransa wani abu in ya taso za ce kai ga ina masu Dr. Idris suna raye, ga ranan su.
Haka ne, haka ne.
Wallahi duk wani fitina da wasu maganganun da suke yi kake gawai suna ta nuna suna da hujjar, wallahi sun matallahi na ran sai ma doctor, Allah da a ce marigayi Dr. Imam Dr. Idris tauhidin zalla yana raye ba, wallahi wani haushin da yaran nan suke yi Allah ba su isa ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi doctor, bugu ɗaya zai musu, bugu ɗaya zai musu dukkan su, wallahi sai sun suma.
Tuntuni. Sai dai Allah ya masa rahama.
Allah jikan malam, wallahi doctor, Allah ne ga wasu abubuwan kuma ga su da yawa na tashi yanci Allah sarki. Waliyin Allah ya tafi, wali ba wai waliyin kame kame, wali mai fito a bangon gidan mutane mai ido kuru-kuru ba, a waliyin wanda ya so Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai malam ya ce wani abu zai taso a ce ina masu Dr. Idris suna nan ga ranan su.
Ga ranan su fa. To Allah
gashi nan ga ranan su kuma.
Sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu dace. Wato na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Network din ya sauke malam. Network ya sauke shi. So ina ga insha Allah ta'ala bari mun ɗauki kira ɗaya gaskiya za mu dakata haka saboda lokaci ya ja. Muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki. Yawa. Mun ɗauki wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da yamun lafiya.
Barka dai, barka dai malam. Daga ina kake kira?
Yau kana magana da Abba Yahaya Madadi.
Na'am. Daga wani gari?
Daga Kano kenan.
Na'am, daga Kano. Na'am malam Abba. Ka ji abin da muka tattauna a kai?
Eh, na ji abin da aka tattauna a kai. Sai dai mu ce to Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa sunna.
Amin, amin, amin.
Allah kuma Ubangiji ya ƙara kare mana ku daga sharrin 'yan bid'a.
Amin, amin. Allah ya kare mu gaba ɗaya.
Amin ya rabbi.
Yawwa, to muna godiya sosai.
Muna gode.
Allah ya ƙara rayuwa albarka. Ina ga insha Allah ta'ala. Ruwa ne ma yanzu haka mu ruwa ya sauka mana a nan jihar Bauchi. So lokaci ya ja sosai. Masu kira ina ga su yi haƙuri sai a program na gaba. Insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ba wa 'yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya. Mu ba su dama na kiran waya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal-afafa wal ghina. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah ka karfafe mu wajen tabbatar da da'awa ta sunna, ka kuma ƙara mana haƙuri da juriya akan dukkanin wata jarraba da za ta iya cin mana. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka ƙarfafa mu akan tafiyar sunna. Allah lawan Allah madaukakin sarki ya karfafe shi. Allah ka ɗaukaka sunna, Allah ka ɗaukaka musulunci. Masu ƙoƙarin fahimtar gaskiya Allah ka fahimtar da su gaskiya, masu neman shiriya Allah ka shirye su. Duk wanda yake so ya faɗa da wannan addini ya dakusar da al'ummar musulmi, Allah madaukakin sarki ka mana maganin sa. Idan mai shiriwa ne Allah ka shirye shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.